Isra'ila ta lashi takobin ɗaukar fansa kan Hamas bayan miƙa gawar mutane huɗu da ta yi garkuwa da su. Ƙasashen Larabawa za su yi taron dangi a Saudiya kan shirin Trump na ƙwace yankin Gaza. Manyan ƙasashen duniya sun fara sawa jami'an gwamnatin Rwanda takunkumi a kan rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ɗaukar fansa a kan Hamas bayan da ƙungiyar ta miƙa gawarwakin mutane huɗu da ta yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya caccaki Hamas akan yadda ta shirya bikin miƙa gawarwakin mutanen a bainar jama'a tare da mayaƙanta ɗauke da manyan makamai. Yarjejeniyar miƙa gawarwakin na ranar Alhamis zai biyo bayan sako wasu mutane shida da aka yi garkuwa da su a ranar Asabar a madadin ɗaruruwan ƙarin Falasɗinawa. Ana sa ran wato mata ne da ƙananan yara da ake tsare da su a Isra'ila. Tattaunawar yarjejeniyar a mataki na biyu ana sa ran za a dawo da sauran mutane kusan 60 da ke riƙe a hannu, waɗanda ake sa ran dukkaninsu suna raye, da kuma kammala ficewar sojojin Isra'ila daga Gaza don ba da damar kawo ƙarshen yaƙin. Shugabannin ƙasashen Larabawa za su gana a ƙasar Saudiya a wani mataki na ƙalubalantar shirin shugaban Amurka Donald Trump na mamayar Gaza da kuma yunƙurin raba al'ummar yankin da tushensu. Shirin da za a fara a gobe ya haɗa akan ƙasashen Laraba masu adawa da juna. To sai dai ana ci gaba da samun saɓani akan wanda ya kamata ya jagoranci yankin Falasɗinu da yaƙi ya ɗaiɗaita da kuma yadda za a samar da kuɗaɗen sake gina yankin. Wata majiya na kusa da gwamnatin Saudiya ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa shugabannin Larabawan za su tattauna wato tsarin sake gina Gaza, matakin da zai warware shirin na Trump. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi kiyasin dala biliyan 53 ake buƙata domin sake farfado da yankin na Gaza. Ana kuma buƙatar aƙalla biliyan wato 53 na dalar Amurka daga yankin na Larabawa. Sabuwar wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Libya, Hana Sawa Tete, ta alƙawarin shawo rikicin da ke hana ruwa gudu a ƙasar Libya. Tete, wacce 'yar asalin ƙasar Ghana ce da kuma Hungary, kuma tsohuwar 'yar majalisa kuma minista, ta ce babu shakka ta ɗauki dala babu gammo a sabon aikin, amma dole sai ta kai kunyar ƙarshe in ta samu haɗin kai. Ƙasar Libya dai ta wato yi ƙoƙarin farfadowa daga ruɗanin da ya biyo bayan borin shekara ta 2011 wanda ya samu goyon bayan ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda kuma ya kai ga hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi da ya daɗe yana mulki a ƙasar. Har yanzu dai ana ci gaba da samun rarrabuwar kawuna tsakanin gwamnatin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita a birnin Tripoli da kuma wata hukuma da ke gabas da ke samun goyon babban sojin ƙasar wato Khalifa Haftar. Tun dai a watan Disamban 2021 ne aka shirya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki a Libya mai arzikin man fetur a arewacin Afirka, amma an ɗage zaɓen har sai baba ya wato har sai abada. Takaddamar kuma wato saboda da takaddama da ke tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna. To labaran duniyar na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar Baitul Malin ƙasar Amurka ta sanya takunkumi akan wasu kusoshin gwamnatin Rwanda da wani jigo a ƙungiyar 'yan tawayen M23 akan zarginsu da hannu a rikicin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ita ma dai gwamnatin Jamus ta ɗauki makamancin irin wannan mataki, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta gayyaci jakadan ƙasar Rwanda da ke birnin Berlin domin jin ba'asi tare da yin Allah wadai da ci gaban da ƙungiyar M23 ɗin ke samun goyon baya a Kigali na kai farmaki a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Yanzu haka dai rikicin ya fara shafar ƙasar Burundi, inda take samun kurarar 'yan gudun hijira mafi yawa cikin shekaru 25 a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Mayaƙan Al-Shabab a Somalia sun kashe sojoji na gwamnati 13 bayan tashin nakiyoyi a cikin mota a sansanoni guda uku a faɗin ƙasar. Gwamnati ta yi kirarin murƙushe tasirin harin a wasu wurare guda biyu tare da halaka mayaka 130.
Mayakan Alshabab masu kishin Islama daina ci gaba da nuna wa gwamnati adawa da tsinin bindiga tsawon shekara da shekaru a Somaliya da sauran ƙasashe makwabta kamar su Kenya da Uganda. 'Yan siyasa da 'yan jaridu na cikin tarkon wannan ƙungiya. Labaran duniyar kenan.
Wanda Abdulrahim Hassan ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa ƙasashe da ke makwabtaka da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikicin 'yan tawayen 'yan Ventura sun ƙudiri aniyar kare yankunansu daga fantsamar yaƙin. To amma kafin nan bar mu fara daga Jamhuriyar Nijar. Babban taron muhawara na ƙasa ya kawo ƙarshe tare da ɗaukan wasu muhimman matakai da kuma shawarwari da suka haɗar da soke tsaffin jam'iyyun siyasar ƙasar domin kafa sabbi da kuma ƙarawa Janar Abdulrahman Tchiani girma da kuma yin afuwa ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Wakilin na Yamai, Gazzali Abdu Tasawa, na ɗauke da rahoto.
Baya ga wa'adin mulki na tsawon shekaru 5 da yiwuwar maimaita wasu shekaru 5 na daban, da babban taron muhawarar na ƙasa ya bayar da shawara da a baiwa shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Babban taron ya kuma ba da shawarar da a naɗa shi a matsayin shugaban ƙasa, kamar da yadda Malam Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin gudanarwa na taron, ya mana ƙarin bayani.
General Tchiani Abdurrahman, ƙoƙarin da yake yi domin tabbatar da incin ƙasar mu, mun ce ya kaba ƙasa ita ma ta ƙara mai gala, a kai shi General d'Armée 5 étoiles, gala biyar, taurara biyar, matsayi wanda ya yi kowa girma a cikin sojojin ƙasar mu. Na biyu, mun ce kuma sauran abokan shi da sun ka ɗauki nauyin juyin mulkin nan ya kamata a musu afuwa. Na uku, sojoji wa'anda ke riƙe a gidan yari, wa'anda an ka kama da laihin sun nemi juyin mulki, mun ce su ma General Abdurrahman Tchiani ya yi musu ahuwa a sake su.
Babban taron muhawarar na ƙasa ya kuma bayar da shawarar baiwa illahirin mambobin gwamnatin mulkin riƙon ƙwarya, sojoji da farar hula, izinin tsayawa takara a zaɓuka masu zuwa. Amma kuma taron ya ba da shawarar soke illahirin tsaffin jam'iyyun siyasar ƙasar sama da 150 domin mai gurbin su da sabbi da za a ƙirƙira a nan gaba. Malam Nuhu Arzika mamba ne a kwamitin gudanarwa na babban taron na ƙasa.
An hango cikin nazarin da muka yi, yanayin siyasa a cikin ƙasarmu ya gurɓata zamantakewa tsakanin al'ummar ƙasarmu. Mutane suka ce to ya cancanta tsohin jami'in siyasa da sunayensu ma a soke su, a haramta su, amma za a sake ba da dama a yi kundi na yin tsari na yin jami'in siyasa na hankalin refondation wanda zai sa mutane su yi aiki da gane cewa siyasa ba hauka ba ce.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin akwai buƙatar gyara a cikin wasu shawarwarin da babban taron ya bayar, musamman game da batun yi wa wasu afuwa. Liman Ali Muhammad Hamisu, tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
In aka ce sulhu, ba wanda suka nemi yin kudeta ba ko ba wanda suka yi kudeta na 26 ba, ya kamata in ana ahuwa ya shahi kowa kenan. Amma 'yan siyasa wanda aka kama nan ma ahuwa, akwai 'yan societe civil wanda aka kama su ma a musu ahuwa, a sannan an yi sulhu. Amma batta yiwa a yi sulhu da wani ɓangare na jama'a, dole sulhu da kowa da kowa ake.
Babban taron muhawarar na ƙasar Nijar da ya kuma bayar da shawarar kafa wasu hukumomin jamhuriya da suka hada da majalisar zartarwa wadda za ta ƙunshi shugaban ƙasa da majalisar ministocinsa, da kuma kafa majalisar dokoki ta riƙon ƙwarya, da hukumar da za ta kula da harkokin shari'a, da kuma hukuma ta daban da za ta kula da harkokin sadarwa. Kuma kwamitin taron na da makonni 3 a nan gaba domin rubuta rahoton da zai miƙa wa shugaban ƙasa, wanda shine ke da kalmar ƙarshe a game da duka shawarwarin da babban taron muhawarar na ƙasa ya gabatar masa. Gisali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Da alamu dai har yanzu dai a ƙasar ƙananan hukumomi ba su kai ga tsayawa da kafafunsu ba kamar yadda doka ta sahale da kuma mahukuncin kotun kolin ƙasar da ta umarci wato gwamnatocin jihohi su sakar musu mara. Ko a baya-bayan nan ofishin ministan shari'a da wato hukumar EFCC kenan sun sake jan kunnen gwamnonin ƙasar kan karfa-karfar da suke yi wa ƙananan hukumomin Najeriya. Ko me ke haifar da tasgaro? Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, na ɗauke da rahoto.
Sanukan hankali ne da tun shekarar 1999 da komawa mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, gwamnonin jihohi suka ƙwace 'yancin na ƙananan hukumomi, Shine kuma har yanzu ake ta fama da su mai da wannan 'yanci na ƙananan hukumomin. Amma hakan na ci gaba da gagara duk kuwa da hukunce-hukuncen kotuna da ma na kotun koli a baya-bayan nan da ta daɗa yanke hukuncin cewar gwamnonin su tabbatar sun zare hannayensu daga katsalandan kan kuɗaɗensu, da ma wasu lokutan sauke a ɗora da ma rushe su ɗungurungun duk da cewar zaɓaɓɓu ne, kamar da yadda yanzu ta afku a jihar Edo. Comrade Nasir Kabir sakataren hulɗa da jama'a ne na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya da kuma ƙungiyarsa ta yi ta fafutuka kan 'yancin na ƙananan hukumomi.
A babu inda aka ce maka local government ɗin an ɗauki dukkan haƙoƙin al'umma an bayar, wanda kuma wannan zalunci ne. Dama mun sha faɗa, ita gwamnati duk abin da take faɗa a baki take furta shi, amma ba ta aiwatarwa. Akwai zalunci a ciki kuma akwai munafurci. Duk wannan surutan da ita EFCC take da maganan Attorney General, inda gaske ake yi, wasu matakai aka ɗauka? Ai matakin shine ita hukumar EFCC ina take gwamnonin suke karɓi wannan kuɗaɗen? Me ya hana a kama su accountant general na jihohin, tunda ai ba su da maganan immunity, abin da ake cewa kariya?
A jiya jiyan nan ne dai ofishin ministan shari'a da ma hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC suka ja kunnen ƙananan hukumomin ƙasar da ma gwamnoni cewar dokar gudanar ƙananan hukumomi fana nan, sannan duk wanda ya ci gaba da katsalandan tamkar ya yi laifi ne na cin amanar ƙasa. Ga shugabannin ƙananan hukumomin, bankin CBN ya nemi da su ba da bayanan kashe kuɗaɗe na shekaru 2 kafin sakar musu da kuɗaɗen su kai tsaye. Sannan kuma EFCC ta ja kunnen gwamnonin na su tabbatar ba su taɓa kuɗaɗen na ƙananan hukumomin ba. Abdullahi Dan Sumaila tsohon sakataren ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ne a jihar Kano.
Ita rigimar ita ce shi shugaban ƙasa ya kashe maciji bai sare kan ba. Idan yana son ya sare kan, sai ya yi doka zaɓen ƙananan hukumomi ya zama uniformly ƙarƙashin INEC, ya zama bai ɗaya. Domin idan bai zama bai ɗaya ba, to duk dokar da ya ma kan a saki kuɗi ba zai ba, tunda 'yan majalisu ba su zauna su yi wa gwamna dokar ya saka wa ƙananan hukumomi kuɗin su ba. Ba wani ɗan majalisa da zai zauna ya da ciyaman na lokal government ya samu ƙarfi, domin ya samu ƙarfi ya fi ƙarfinsa. Duk kuma abin runto ne, ko yana sai ya zama shine yake da fawa. Yanzu misali ɗauki mu a Kano, mutum ɗaya ne ya zauna kawai ya ce ga wanda yake so ya ciyaman ɗin lokal government kaza, hatta kawunsilan ma ga wanda yake so yi.
To dangane da yadda kotuna da ta haɗa har da kotun koli da ke yanke hukuncin baiwa ƙananan hukumomin 'yancin kansu, amma gwamnoni musamman ke ci gaba da yin biris, na tuntuɓi wani lauya Eric Omare.
The issue is a judgment of the highest court in the land. And as a country that operates a constitutional democracy that is founded on the rule of all those affected by the judgment, including state governors, of local government chairmen, and every other authority are bound by this judgment as However, I feel that immune the of the lawless nature of some state governments,
Ya ce babban batu abin duba shine na hukuncin kotun koli da ke zama ƙarshe kan 'yancin na ƙananan hukumomi a matsayin ƙasa mai dokokin shari'a da na dimokuraɗiyya. Kamata ya duk masu ruwa da tsaki su bi doka. Sai dai duk da la'akari da halayyar taka dokoki da ake yi, akwai la'akari kuma da wasu batutuwa da suka kamata a warware su kafin cimma nasarar 'yancin cin gashin kai. Hakika duk masu ruwa da tsaki kamata ya su ba da haɗin kan warware dukkanin tababar da ke akwai don martaba ƙasarmu Najeriya.
where we demand the political will of the federal government to ensure that this judgment is implemented to the latter. But above all, it is in interest of Nigerians.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Ƙungiyar ECOWAS tare da haɗin gwiwa da hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙaddamar da wani shirin tallafawa ƙasashen yammacin Afirka ta yadda za su kyautata tsarin ƙaurar da jama'a ke yi daga yankin zuwa nahiyar Turai da ma a tsakanin ƙasashen. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Matsi na tattalin arziki da sauyin yanayi haɗi da kuma bayan rayuwa da ya jefa mutane da dama cikin talauci da hali na 'yan rabbana ka wadata mu sun zama kan gaba wajen abubuwan da suka sanya ta'azzarar ƙaura ta haramtacciyar hanya daga yankin Afirka ta Yamma zuwa ƙasashen Turai domin fatan samun aljannar duniya. Albasuwa Buwatang shine daraktan kula da shige da ficen al'umma ƙungiyar ECOWAS.
The challenges in migration governance continue to evolve, requiring
Ya ce yadda ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen ƙaura da jama'a ke yi ya nuna cewa akwai buƙatar ɗaukan hanyoyi da sabbin dabaru na shawo kan matsalar. Bai kamata ɗauki ƙaurar jama'a a matsayin matsala ba, amma ta kasance wata hanya ta zaburar da ci gaban tattalin arziki da samar da tsaro da bunƙasuwar ƙawance. Don haka wannan shiri zai mai da hankali akan matasa don tabbatar da cewa sun amfana da tsarin a yankin Afirka ta Yamma, maimakon runguman ƙaura ta hanyar da bata dace ba da ke da mummunan hatsari.
irregular migration routes.
Batun ƙaura ta haramtacciyar hanya a ƙasashen Afirka ta Yamma lamari ne mai sarƙaƙƙiyar gaske. Ambasada Musa Sani Nuhu shine wakilin dindindin na Najeriya a ƙungiyar ta ECOWAS.
ECOWAS ta yi ƙoƙari sosai wajen aiki tare da waɗannan manyan ƙungiyoyi na duniya don a tabbatar da cewa akwai tsari mai kyau Na yadda mutane suke tafiye-tafiye a ƙasashensu da kuma ƙaura ta barin Afirka ta Yamma zuwa wasu ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Sai aka yi wanda ECOWAS aka yi harmonizing policy na West Africa akan ƙaura, wanda su kuma kaga kamar mutanen Turai ɗin suna da ɗan matsala kan waɗannan abubuwan saboda matsalar tsaro su wani lokaci akan samu kamar 'yan ta'adda da ko suwa da suke shiga cikin harkar free movement ko kuma migration.
Mr. Massimo De Luca shine shugaban kula da ƙawance na ƙungiyar tarayyar Turai a Najeriya.
The possibility of citizens to move freely.
Ya ce yiwuwar samun tsari da zai baiwa mutane ikon shige da fice a kan iyakoki ba tare da wata tsangwama ko matsala ba, lamari ne da ba za mu yi wasa da shi ba, domin batu ne na tsallake kan iyakar ƙasashe cikin kwanciyar hankali don kawar da ƙaura ta haramtacciyar hanya.
Illegal migration.
Koya za su wa ficewar ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar, sanin cewa Nijar ce babbar mafita da masu ƙaura daga wasu ƙasashen yankin Afirka ta Yamman ke bi? Har ila yau ga ambasada Musa Sani Nuhu.
Ko kaga yanzu sun fita daga ECOWAS da amma ba za ka iya cewa ba kuma mutumin Nijar da Burkina da Mali ba dan Afirka ta Yamma ba ne ba. Kaga inda matsalar take kenan, saboda ko gwamnatocin sun ce sun fita amma ba su iya raba mutanen ba.
Ƙaura ta haramtacciyar hanya a yankin Afirka ta Yamma na buƙatar kyakkyawar fahimta yadda za a ɓullo wa lamarin saboda gudun kashe maciji a bashi ba a sara kansa ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Gwamnatin mulkin soja Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wani babban taro na ƙasa da nufin saita makomar ƙasar.
Babu kwamiti wanda bai ce ba a ba da fiye da shekara 5 don saboda sai an ga inda tahiya ta sa gaba kamin a ba da 'yan siyasa.
Shin wannan ɗan ba ne aka kafa na mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya? Ko ko dai wani mataki ne na sojoji su ci gaba da zama daram akan madafin iko?
Kenan a ce an ba da shekaru kamar 5 ko 10 ko sha wani abu, to gaskiya kamar an wuce ka'ida ta mulki.
Waɗannan da ma wasu tambayoyin za mu amsa muku a shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Ƙasashen da ke maƙwabtaka da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikicin 'yan tawayen 'yan Ventura sun ƙudiri aniyar kare yankunansu daga fantsamar yaƙin. A daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kokawa da munin da lamarin ya yi, la'akari da karuwar asarar rayukan fararen hula da cin zarafin mata da ƙananan yara. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya bibi batun tare da haɗa mana wannan rahoto.
Waɗannan makwabtan ƙasashe da ke da iyaka da gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai arzikin ma'adanai da suka haɗa da Burundi da Uganda sun shiga damuwa da fargabar faɗaɗar yaƙin kamar yadda ta faru a shekarun 1990 da na shekarun 2000, wanda ya laƙuma rayukan miliyoyin jama'a a ƙasashen. A 'yan kwanakin nan dai rikicin sai ƙara ruruwa yake bayan da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka kutsa cikin Kwangon tare da ƙwace manyan birane masu matuƙar muhimmanci ga gwamnati irin su Goma da Bukavu. Sannan suka gargaɗi makwabta irin su Burundi da ahir ɗinsu. Kasancewar sojin Burundi sama da 10,000 ke tallafa a Kwangon wajen yakar M23, inda kuma mutane sama da 10,000 suka tsallaka cikinta daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da suka haɗa da sojoji da fararen hula, maza da mata da ƙananan yara. Wani jami'in gwamnatin Burundi da ya nema sake sunansa ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa 'yan gudun hijirar sun shiga ƙasarsa a galabaice sakamakon fargaba da tashin hankali da kuma yunwa. A don haka ne jami'an tsaron ke ƙara himma wajen kula da iyakokin ƙasar tukuru. Haka zalika ya musanta wasu rahotanni da ke cewa sun janye dakarunsu daga yankunan Luvungi da Sange a kan iyakar Congo. A shekarar 1998 Uganda da Rwanda sun mara wa 'yan tawayen adawa da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo baya sakamakon wani saɓani da ya kunno kai a tsakanin ƙasashen. Dalilin barkewar yaƙin kenan har zuwa shekarar 2003 wanda aka yi wa lakabin yaƙin duniya na Afirka. La'akari da yadda ya shafi ƙasashe da yawa, har ma aka yi fama da barkewar annobar cututtuka da kuma matsananciyar yunwa. A wannan karo dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kukan cewa munin yaƙin ya wuce tunanin kowa. Kamar yadda shugabar hukumar MONUSCO da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Congo, Bintou Keita, ta tabbatar, wanda ta ce matuƙar aka shiriri ce a kai to komai na iya faruwa.
En dépit Des multiples appels internationaux à un cessez-le-feu et à la cessation des offensives.
Ta ce duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na ganin an samu tsagaita wuta a yaƙin, to amma 'yan tawayen M23 sun yi buris da wannan buƙata, inda suke ci gaba da kutsawa yankin arewaci da kuma kudancin Kivu, bisa goyon bayan sojojin Rwanda, lamarin da ke ƙara haddasa.